Assalamu alaikum masu kallonmu. A labarun namu na wannan dare za ku ji cewa Gwamna Dauda Lawal ya yi kira akan mutunta juna a tsakanin mabiya addinai da ke jihar Zamfara. Majalisar Matasan Najeriya sun ba da shawarar kafa hukumar ci gaban matasa ta jihar Zamfara. Haka kuma za ku ji cewa tashar NTA Gusau ta shirya taron ƙara wa juna sani ga ma'aikatan yaɗa labarai na tashar. Barkanmu da sake kasancewa da ku. Yau muna Talata 13 ga watan Jimada Ula, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 4 ga watan Nuwambar shekara ta 2025. Sunana Umar Adamu Dinawa tare da cikakkun labarun. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal ya yi kira ga musulmai da mabiya addinin Kiristanci da ke cikin jihar nan da su ci gaba da zama tare cikin aminci tare da mutunta juna da fahimtar bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Gwamnan ya yi wannan kira ne a lokacin da yake karɓar bakuncin shugabannin ƙungiyar Kiristocin Najeriya reshen jihar Zamfara tare da sauran jagororin mabiya addinin waɗanda suka kai masa ziyarar godiya a gidan gwamnati da ke garin Gusau. Wakilinmu Jamilu Ibrahim na da cikon rahoton.
Musulmi da Kiristoci a jihar Zamfara dai na zaune lafiya da juna tsawon shekaru ba tare da samun wani hargitsi a tsakaninsu ba. Kawo ƙarshen takaddamar wani hili tsakanin Musulmi da Kiristoci a shiyar Tudun Wada Gusau da Gwamna Dauda Lawal ya yi kwanan nan abu ne da ya ƙara ƙarfafa wannan zama na lumana tsakanin ɓangarorin biyu. Wannan dai wata tawagar Kiristoci ce da lamarin ya shafa ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa wato CAN reshen jihar Zamfara ta kawo ziyarar godiya ga gwamnan a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau bisa wannan hubbasa da ya yi. Gwamnan ya dai jinjina wa shugaban ƙungiyar Kiristocin na jihar Zamfara da sauran jagororinsu bisa wannan ziyara da ya bayyana a matsayin wani abu da ke alamta haɗin kai da fahimtar juna. Gwamna Dauda Lawal ya jaddada aniyar gwamnatinsa na ci gaba da ɗaukar matakan inganta jin daɗi da walwalar al'ummar wannan jiha ba tare da la'akari da bambance-bambancen da ke tsakaninsu ba. Gwamnan daga nan sai kira ga al'umma da su gaba da zaman lafiya da juna, yana mai jaddada cewar hikimar Allah ce da ya sanya bambance-bambance a tsakanin jama'a.
And be rest assured that under my administration, whatever we can do to make you comfortable, we will.
Tun farko a jawabinsa, shugaban ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa reshen jihar Zamfara, Evangelist Jibril Afolabi, da limamin majami'ar Living Faith, Pastor Umaru Emmanuel, sun bayyana Gwamna Dauda Lawal a matsayin uba na gari ga kowa. Sun jinjina wa gwamnan musamman bisa kawo ƙarshen wannan takaddama ta fili da aka kwashe fiye da shekaru 20 ana yi tsakanin Musulmi da Kiristoci a shiyar Tudun Wada Gusau ta hanyar sayan filin don gina makarantar boko da kowane ɓangare zai amfana da ita.
Sai wurin za a yi makaranta duk mu ma mu amfana. Ina so ma a kare ginin man sa wani ɗan ɗana ƙarami nan ya shiga makarantar.
Makarantar boko ce za a yi ko wace iri?
A makarantar boko ce, shi gwamna ya yi magana makarantar boko ko amfana ko kafiri shi mai kayan shi a sa cikin makarantar nan kowa ya amfana.
A lokacin ziyarar dai, jagoran ƙungiyar Kiristocin ta ƙasa reshen jihar Zamfara sun gabatarwa Gwamna Dauda Lawal da lambar karramawa ta jekadan zaman lafiya, la'akari da namijin ƙoƙarin da yake yi a fagen wanzar da zaman lumana tsakanin Musulmi da Kiristoci a jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
Majalisar Matasan Najeriya reshen jihar Zamfara sun ba da shawarar kafa wata hukuma ta jiha da za ta kula akan bukatun matasa tare da ci gabansu. Wannan na daga cikin manyan abubuwan da majalisar ta cimma matsaya a kansu a wurin taron ta karo na huɗu wanda suka gudanar a garin Gusau. Har wa yau wakilinmu Jamilu Ibrahim na da ƙarashin rahoton.
Majalisar Matasan Najeriya wani dandamali ne na matasa da ke zaman muryar haziƙan matasan Najeriya da ke da manufar haɓaka samar da kyakkyawan jagoranci, inganta walwalar matasa da ma tabbatar da 'yancin faɗar albarkacin baki, kazalika da kwatanta adalci. Wannan dai shine zaman majalisar karo na huɗu a jihar Zamfara, wanda kakakinta Honorable Ishaq Idris Mai Kwai ya jagoranta, inda mambobin majalisar suka tattauna tare da cimma matsaya kan wasu muhimman batutuwa daban-daban da suka shafi matasa da kuma ci gaban jihar Zamfara baki ɗaya. Jagoran majalisar Honorable Salihu Ibrahim Dauran, wanda ya karanto batutuwa shidda da ke kan takardar zaman majalisar, Ya kuma gabatar da wani ƙuduri game da buƙatar da ke akwai ga gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya su ƙara tanke ɗamara na shawo kan matsalar tsaro da ta addabi jihar Zamfara tsawon shekaru. Haka ma majalisar dokokin ta matasa ta kuma tattauna game da wani batu da ke buƙatar gwamnatin jihar Zamfara ta kafa hukumar ciyar da al'amuran matasa gaba a wannan jiha.
Kuma wannan abubuwan abun yabawa ne, kuma mun san cewa gwamnati ta ji waɗannan ƙorafi kuma ta yi ƙoƙari ta taimaka ma matasa, saboda matasa mu ne backbone of the society.
Sauran batutuwan da majalisar ta tattauna a kai ta kuma cimma matsaya dai sun danganci batun samar da tallafin karatu ga 'yan asalin jihar Zamfara da ke karatu a manyan makarantu, kazalika da batun 'yan asalin jihar Zamfaran nan da gwamnatin da ta gabata ta ɗauki nauyin karatunsu a ƙasar Cyprus. To sai dai mambobin majalisar sun jinjina wa Gwamna Dauda Lawal bisa namijin ƙoƙarin da ya yi na biyan kuɗaɗen WAEC da NECO da suka taru tsawon shekaru, kazalika da biyan kuɗaɗen ajiye aiki ga tarin 'yan fansho a wannan jiha.
Kuma za mu ci gaba da irin wannan engagement ɗin time to time domin ganin cewa inda gwamnati ta yi daidai mu yaba mata, kuma inda aka samu tuntuɓe domin mu yi kira don a gyara. Fatan mu dai idan matasan jihar Zamfara an ba su dama wadda ta kamata domin su ma a
Zaman majalisar dai ya samu halartar wasu muhimman mutane, ciki har da wakilin kwamishinan matasa da wasanni na jiha da kuma magatakardar jami'ar tarayya da ke nan Gusau, Hajiya Nafisa Barau Suleiman, wadda kuma majalisar matasan ta karrama. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.
An bayyana shirin tura kuɗaɗe na gwamnatin Shugaba Tinubu a matsayin mai amfani ga ɓangarora daban-daban na rayuwar al'umma. Wasu daga cikin waɗanda suka amfana da shirin ne suka yi wannan yabo a lokacin da suke karɓar kuɗaɗensu a ƙaramar hukumar mulkin Gusau. Wakilinmu Mashkur Musa na da ƙarshen rahoton.
Tun farkon kafuwar gwamnatin Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙirƙiro shirarwa daban-daban domin inganta tattalin arzikin 'yan Najeriya. Ɗaya daga cikin waɗannan shirarwan shine shirin bayar da tallafi ga marasa ƙarfi na zunzurutun kuɗi har ₦75,000. Gwamnatin tarayyar dai ta samar da wannan shirin domin rage raɗaɗin cire tallafin man fetur da ta yi. A nan garin Gusau, shirin ya taimaka ainun wurin rage tsananin rayuwa da al'umma suke a cikin garin.
To alhamdulillah, wannan lamari rabo ne wanda yake Allah ya kaddara mutum na ciki zai samu, saboda there is no way da mutane za su iya cire kuɗin mutum. Dole sai ka zo da kanka, sai an ganka, sai ka wara biyan ɗinka. Dole kai ne, ba wata ciwa-ciwa da za a ce ko a cire kuɗin mutum ko a riƙe mutum kuɗi, babu.
Wasu da muka samu zanta da su waɗanda suka amfana da wannan shirin sun nuna jin daɗin su domin samun tallafin, sun kuma yi addu'ar samun nasarar gwamnatin tarayya.
Gaskiya na samu, alhamdulillah, kuma na ma Allah godiya, na ma gwamnati godiya, alhamdulillah, Allah ta taimaki al'umma daban-daban.
Muna godiya da wanga tallafi da an ka ba da, Allah saka ma gwamnatinmu da alkhairi.
Haka kuma sun yi kira ga kamfanin da aka ɗora wa alhakin samar da katin cire kuɗaɗen da su inganta yanayin katin a nan gaba.
Matsalar da muka amma tun da safe na zo na yi sako na ansa kati na, sannan kuma ga yanan matsalar da aka fama da ita, ko an sabe activation ko chip issue, haka nan suke kiran matsalar, bai ansa, bai activation, kuɗin ba su ciruwa. Sannan kuma su ma kamfanin da an kama gaban aikin ya kamata su ɗan sanya da za su yi tackling ɗin problem ɗin.
Shirin dai ana sa ran ya rage fatara da ake fama da ita a duk faɗin ƙasar Najeriya. Mashkur Musa, labaran NTA.
An bayyana yin amfani da iya riƙe na'urar da ke ɗaukar sauti, wato microphone, yadda ya kamata a lokacin gabatar da kowane irin shiri a matsayin abu muhimmi da zai taimaka wajen samun isar da ingantaccen saƙo ga al'umma. Shugabar tashar NTA Gusau, Zainab Sa'id Abdul Nasir, ta yi wannan bayanin a lokacin taron wankin ƙwaƙwalwa na yini guda da tashar ta shirya domin ƙara ilmantar da ma'aikatan sashen labarai na tashar NTA Gusau. Wakilinmu Bello Sani na ɗauke da cikon rahoton.
Horon dai da aka gudanar na wuni ɗaya ga masu gabatar da labarai da sauran shirye-shirye na tashar NTA Gusau ya mayar da hankali dangane da dabarun sarrafawa da kuma yadda ake amfani da amsa kuwa a yayin gabatar da shirarruwa da kuma labaru. Haka zalika da kuma yadda masu gabatar da labarai za su yi amfani da muryoyinsu a yayin gabatar da shirye-shirye. Da take gabatar da darasin, babbar manajar tashar NTA Gusau, Hajiya Zainab Sa'id Abdul Nasir, Ta baiwa mahalarta horon shawarwari da dabaru na yadda ake sarrafa amsa kuwa yadda ya dace, tare da jaddada buƙatar masu gabatar da shirye-shirye su riƙa nuna ƙwarewa da bin ƙa'idojin aikin jarida a kowane lokaci.
There's a golden rule in media that in wani abu ya faru da kai, you are not supposed to be told sai ka gama presentation. Misali, za ka shiga studio, an kira da gidan an ce wani ka bai da lafiya. In kai an ka kira directly, if you know you cannot handle it, please don't go into the studio. A nemi wani ya relieving ɗinka.
Ta kuma jaddada mahimmancin ƙwarewa wajen lafazi da furta kalmomi yadda ya dace domin tabbatar da fahimta da ingancin isar da saƙo ga masu sauraro. Mahalarta horon dai sun nuna jin daɗinsu da wannan shiri, inda suka bayyana shi a matsayin mai amfani matuƙa kuma wanda ya zo daidai da lokaci, zai inganta ayyukansu yayin gabatar da shirye-shirye. Ana sa ran dai za a ci gaba da gudanar da irin wannan horo a sauran fannona na aikin jarida domin ƙarfafa ƙwarewa da ingancin shirye-shirye a gidan talabijin na ƙasa da ke Gusau. Bello Sani Maradun, labarun NTA.
Yanzu kuma za mu leƙa a sashen wasanni. Hukumar Tarayyar Ƙwallon Ƙafar Afirka wato CAF ta gudanar da bukin tsara jadawalin gasar zakarun ƙungiyoyin wasar ƙwallon ƙafar Afirka na 2024 da kuma na 2025 a garin Johannesburg na ƙasar Afirka ta Kudu. Haka mai horas da ƙungiyar Flying Eagles Aliyu Zubair ya zama sabon mai horas da ƙungiyar Telecom SC da ke ƙasar Masar. Ga dai wakilinmu Ilyas Sallau da cikon rahoto.
Ƙungiyar ƙwallon ƙafar Rivers United ta faɗa a cikin rukuni na farko a jadawalin gasar zakarun ƙungiyoyin ƙwallon Afirka na 2025 da 2026. A lokacin gasar, ƙungiyar za ta kara da Pyramids da RS Berkane da kuma Power Dynamos. Ƙungiyar Rivers United ita ce wadda ke wakiltar Najeriya a nahiyar Afirka bayan da aka yi waje da Remo Stars da Abia Warriors da kuma Kwara United a farkon gasar. Haka kuma an zaɓi mai horas da ƙungiyar ƙwallon ƙafar Flying Eagles Aliyu Zubairu a matsayin sabon mai horas da ƙungiyar Telecom ta ƙasar Masar da ke buga Second Division League. Zubairu, wanda ya jagoranci ƙungiyar ƙwallon ƙafar Najeriya ta 'yan ƙasa da shekara 20 a gasar ƙwallon duniya, ya saka hannu a kan kwantaragi na tsawon shekara 2 da Masarawan. Ya samu wannan aiki ne bisa ga ƙwarewarsa akan ba da horo da kuma nasarori da ya samu da ƙungiyar Kwara United ta 'yan ƙasa da shekara 20 na ƙasa da kuma Gombe United da El Kanemi Warriors. Ana sa ran ya yi amfani da ƙwarewarsa da kuma gogewarsa domin ganin ya kai ƙungiyar ga matakin wasa na gaba. Bayan haka kuma, Hukumar Tarayyar Ƙwallon Afirka ta bayyana ranar 19 ga watan Nuwamban 2025 a matsayin ranar da za ta raba kyautuka masu daraja ga 'yan wasa da suka yi fice a gasar kakar 2025 a Afirka. Za a gudanar da bukin ne a ƙasar Maroko. Iliya Sallau, labarin wasannin NTA.
Da kuma wannan labari na wasanni muka zo ƙarshen labarun namu na wannan dare. Mu kwana lafiya. Wassalam.